Bismillahirrahmanirrahim. Yarima Riyad, babi na uku.
To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda. But ba kamar Rashida ba, ba ta da ƙiba ko kaɗan, ta rame ta bushe sosai. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Duka-duka ba za ta wuce 40 ba, but she looks kamar wacce ta tsufa. Tana zaune kan gadduma tana jan carbi. Ijiye kayan hannunta Rashida ta yi, sai kuma ta yi tagumi tana leƙa fuskan mama ta ce, "Mama, ki yi sauri ki gama ki min sannu da zuwa ne." Ta faɗi a shagwaɓe. Hannu amma ta sa ta shafe addu'an da take yi. Sannan ta juyo kawai sai ta kama kunnenta ta saman hijabin jikinta ta ce, "Dan ƙanuwanki, ba alwala ya kamata ki yi ba, ki zo ki yi sallah ba?" Dariya sosai ta yi tana yarfe hannu ta ce, "Wayyo, kunne na mama zai cire." Sakin kunnen mama ta yi tana murmushin looking so happy ta ce, "I maza to ki yi alwala kafin lokacin magrib ya fice baki sallah ba." Tashi ta yi ta fito tsakar gida, alwala ta yi, ta dawo ta yi sallah kusa da mama. Sannan ta ɗauki jakanta ta buɗe ta ciro kuɗin ta sa a hannun mama ta ce, "Maman Miwa ta biya ni. Hotel ɗin nan gobe su ma za su biya ni. Kuma manaja ta ce na kawo zanen ta gani. Idan na iya sosai za su saya." Karɓan kuɗin mama ta yi tana kallo tana murmushi. Rashida ta shiga fito da abincin ta ce, "Na biya na ba Abdul kuɗin shi mama. Ga abinci maman Miwa ta ce na kawo miki." Bubbuɗe komai ta yi ta tashi ta fita da sauri ta ɗauko ruwa a bowl ta dawo ta zauna. Ta kama hannun amma ta sa a ruwan ta ce, "Wanke hannun mu ci." Wanke hannunta amma ta yi ta ajiye kuɗin a gefe. Ta gutsuro tuwon instead ta kai bakinta. Bakin Rashida ta kai. Da sauri Rashida ta ce, "Amma ki ci." A hankali ta ce, "Ni na ci abinci. Na mana shinkafa. Ke kuwa na san tun safe baki ci abinci ba. Banda karin da kika yi, ko kin ci wani abu?" Haɗiye tuwon bakinta ta yi tana fiffike da ido. Most of the time idan tana aiki manta da abinci take. Hararanta amma ta yi ta ce, "Buɗe bakin. Ki daina wasa da abinci, kin ji doctor?" Gyaɗa ma amma kai ta yi tana murmushi. Ammi na sa mata tuwo a baki ta ce, "Ko biskit ne, buy and eat, kin ji?" Sake gaɗa mata kai ta haka amma ta dinga feeding nata. Kuma sosai ta ci. Ita ba ma ta san ta kusa cinye tuwon ba. Sai da ta kalli take away da sauri ta ce, "Ammi, na cinye miki tuwon." Murmushi dai ta ce, "Haka nake so dama doctor." Tas ta cinye tuwon amma kuma ta ci shinkafa. Ba sosai ba don ba ta jin yunwa. Sannan ta tashi ta je ta yi wanka da alwala. Tare da mama suka yi sallah ta shiga tattara 'yan kwanuka. Za ta wanke, mama ta ce, "Ki bar shi. Je ki yi zanen ki, zan yi wanke-wanken." Da sauri mama ta ce, "Ni ki daina aiki. Ba yawa, yanzun nan zan yi na gama zan yi zanen." Kafin mama ta yi magana ta fice daga ɗakin. Biyo ta mama ta yi, duk da haka tana wankewa mama na ɗaurayewa. Suka gama suka dawo ɗaki. Taya ta mama ta yi ta kwaso board na zanen da colours nata da pen. Ta zuzzuba ta fara zanen, komai take so mama na miƙa mata. Suna cikin yi aka ɗauke wuta. Torchlight mama ta ɗauka ta kunna, Rashida ta yi murmushi. Ta ci gaba da yi. Sai wajejen 12 ta gama ta bar su su bushe. Gobe za ta sa su cikin frame. Zama ta yi a nan don ta huta. Kafin su je su kwanta sai bacci. Ita kuma mama na tattare brushes ɗin tana ɗauraye mata su a ruwa. Munsharinta da mama ta je sa ta jiyo ta kalle ta. Ganin yadda take baccin a zaune kanta na lilo. She just wish all these ayyukan wahalan da suffering da yarinyar ƴar ƙarama ke yi just to take care of her ita ne ke yi. Mutane ba za su gane rahama ne Allah ya maka lafiya sannan ya baka ƙarfin nema. Ba gashi tana neman wannan ƙarfin ita ta fita ta yi aiki ta kula da ɗiyarta ɗaya tak a duniya ta rasa. Rashida ce ke zuwa ayyukan shara da wanke bayika da wanke-wanke just to get fed su ci abinci. Ga school duk ita kaɗai, don yanzu ma suna hutun school. Yarinyar ta bata san menene daɗin rayuwa ba tunda ta taso sai wahala. Rashida does not deserve to be born like this. Ta zama ma ‘yarta baƙin tabo a rayuwarta. Waye zai taɓa auren Rashida yanzu? Ko an zo ma gulma 'yan unguwan nan koran su suke. Babu kalan sharrin da ba a musu. Kowace budurwa irin Rashida na da ƙawaye. Ita ba ta da shi. Ko ta fara ƙawance iyayen yaran za su raba abota saboda an ce ɗiyan mai HB ce.
'Yar fasika ce gantalalliya. Don haka babu iyayen da ke son yaransu su yi mu'amala da 'yarta. Hawaye masu ɗumi ne suka gangaro daga idanunta. Da sauri ta kai hannunta ta share fuskan ta da sauke ajiyan zuciya a hankali ta ce, Allah, na yadda ka kashe ni da ciwon nan. Kama ƙaro min cuta daban-daban, ni duk na yarda. Amma ya Allah, ka ba ma ɗiyata farin ciki a rayuwanta. Ya Allah, ka kawo mata ƙarshen wahalan nan. Ya Allah, idan mutuwata zai zamto abin da zai sa Rashida na ta daina aikin wahalhalun nan, just to take care of me. Ya Allah, ka ɗauki raina. Duk da ban san na batta. Ya Allah, spare my daughter this rash Olubin and take me instead. Ta sake share hawaye da suka zubo mata. Sai kawai ta ɗora ƙasar rigar atamfanta kan fuskanta. Ta yi shiru. Ta kai 2 minutes a haka sannan ta miƙe ta je inda take. Tallafo ta ta yi ta ce, "Rauda, oya mu je ki kwanta." Ina bata san ma ana yi ba. Baccin yayi nisa. Gajiya kuma ke sa ta baccin. Kaman ta mutun nan. Kama ta mama ta sake ta ce, "Tashi mu je. Kin ji rishi ɗin mama?" Mama ta yi magana tana ɗaga ta da ƙyar. Ina bata ma iya tafiya kamar matatta. Kakkama ta mama ta yi ta sa ta a jikinta tana tafiya da ita. A hankali tana jan ƙafa kamar irin wacce ta sha giya ta yi tatil ɗin nan. Uwar ɗakin babu komai banda wata 'yar katifa da take a gyare a ƙasa. Sai kuma manyan Ghana must go guda biyu na kaya. Sai ɗan riyo na kayan kwalliya da wasu kodaddun hotuna. Makeup da gorunan turaren humra suke ciki. Sai kuma wata benci haka, littattafai ne ciki na school. Sai kuma lab coat da aka maƙala a nan na bango. Jikin aljihun an rubuta Dr. Rash a jiki. Mama ta kwantar da ita a hankali. Ƙarfe 4:30 daidai ta buɗe idanunta. Addu'an tashi daga bacci ta yi, sannan ta kalli mama wacce ta ganta kan dadduma. Idan da sabo ta saba. A gurguje ta tashi waje ta je ta hura wuta. Ta ɗaura ruwan wanka. Sannan ta share tsakar gidan ta je ta wanko bayi ta watsa ruwan sanyi. Ita ta fito ta yi alwala ta zo ruwan ya yi zafi. Ta haɗa mama a bokit ta da ɗaki. Don kai ta bayin don ƙafafuwanta na bala'in damunta. Ta ce, "Mama, mu je ki yi wanka." Tana riƙe da mama har bayi mama ta ce, "Kar ki jira ni, je ki sallah." Ba ta yi musu ba, sallah ta je ta yi. Sannan ta fito ta ɗaura tuwo a wuta ta kwashe kayan da mama ta sa shaf-shaf ta wanke. Ta shanya. Ta sake wucewa hanyar bayi ta dawo da mama ɗakin da har ta gyara. Ta fita waje ta ƙarasa tuwo ta yi miya. Ta zuba komai a kula. Ta kawo ɗaki. Sannan ta shirya cikin wani dogon riga abaya baƙi, wanda stone ɗin duk sun ciccire. Ta ɗau gyalen za ta yana kenan ta tuna jiya. Sai ta hau dariya. Mama da ke shafa mai ta ce, "Ke lafiyan ke dariya ke kaɗai?" Da sauri ta juyo ta taho wajen mama ta ce, "Mama, wani ɗan gayen mutumin na sa a bola na zuzzuba mai shara. Biki ga yadda yake maƙyarƙyata ba, kamar da zinari aka yi shi ba ƙasa ba." Yanda take murmushi tana dariya ya sa mama ta ce, "Wa kika sa a bola, doctor?" Ɗan tsagaita murmushin ta yi ta ba mama labari. Kunnenta mama ta ja ta ce, "Rauda, wai me yasa ba kya ji ne? Inda sun kashe ki fa da kike musu rashin kunya. Ina kike so na sa raina? Why? Me yasa you are always putting yourself in trouble ne, eh? Me yasa ba ki ji? Wai kin ɗauka wani ƙarfi gare ki? Wai sabida wani bai taɓa casa ki ba ko?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Mama, yi haƙuri, to ki saki kunne na." Sakin kunnenta mama ta yi duk da ba ta da ƙarfi sosai ta ce, "Sai na cire shi duka. Wai me yasa ba kya ji ne? Me yasa ne in wani abu ya same ki fa?" Ganin yadda take yi da fuska kamar za ta yi kuka alamun jan kunnen na mata zafi. Ya sa mama ta saki kunnen a hankali. Sai kuma ta kafa kafaɗanta cike da damuwa sosai ta ce, "Doctor, kina son duk inda kika fita yanzu hankali na ya daina kwanciya ne?" Da sauri ta girgiza kai a hankali mama ta ce, "To yi min alƙawari you will not put kanki in any trouble again." Murmushi ta yi ta ce, "I promise, mama, ba zan ƙara ba." Ajiyan zuciya kawai mama ta sauke. Don ta san it's impossible cause Rashida and trouble are besties. Tashi ta yi ta wuce, ta ƙarasa shiryawa, ta yana gyalen a kan shi, ta kwashi uniforms nata ta sa a jakanta. Sannan ta zauna, ta haɗa zanen ta saka musu prints. Mama sai kallonta take kawai, saboda ta gama tas. Sannan ta zo kusa da mama. Lokacin 7 daidai ta ce, "Mama, maganin safe." Ta ɗauko magani Ta ba mama maganin, sannan ta cire 'yar wayanta daga caji. Ta ɗauki earpiece ɗinta ta ce, "Mama, bari in ji." Cikin kuɗin da ta kawo jiya mama ta zare wanke ta ce, "Ga wannan, ki hau abin hawa, ki daina tafiya da ƙafa. Hotel ɗin nan da nisa." Da sauri ta girgiza kai ta ce, "Mama, ki ijiye. Duk na zuwa asibiti ne. Next week ni da ƙafata zan taka. Ai ba nisa, ko ciwon kai kika je kira ni. Zan bar ko me nake yi na dawo, zan yi aiki a hotel har ƙarfe 1 2. Yau ba airport zan dai ga alert. Sai ƙarfe 4 ina wajen maman Wiwa." Da sauri mama ta ce, "To ba za ki daure ko Lipton ki sha ba, tunda baki iya cin abinci da safe?" Dukowa ta yi ta rungume mama ta ce, "Mama, zan yi latti ne. Zai sha a hotel ɗin. Ai ana ba mu kofi da biskit. Bye mama, kin ji?" Ta shafa fuskan mama tana kallon ta. Sai kuma ta manna ma mama kiss a goshi ta ce, "Mama, kin yi kyau wallahi, atamfan nan zaki bani ita." Dan make ta kaɗan mama ta yi ta ce, "Ba doctor ya ce ki daina min irin abubuwan nan ba? Sai na shafa miki ciwo?" Haɗe rai da shi da ta yi sosai ta yi sauri za ta tashi. Hakan ya sa mama ta riƙe mata hannu ta ce, "Zo to, fushi kika yi, ban so ki bar gida da fushi, yi haƙuri. Ba zan ƙara yi miki maganan ba." Hawaye idanunta suka tara, sai kuma ta haɗiye hawayen. Sai kawai ta rungume mama tsantsan kamar 'yar yarinya ta ce, "Mama, ko duka ciwon duniya kike da shi, ni zan fi so su dawo kaina. Ke na ganki lafiyanki ƙalau. Mama, ko menene kika dawo, ko menene a jikinki, you'll always be mama na ni kaɗai. Ko da zan samu. I don't mind, ni ko mutuwa ya zo, na fi son mu mutu tare ma." Da sauri mama ta daki bakinta ta ce, "Ba za ki mutu yanzu ba, sai na ga yaranki da jikokina." Turo baki ta yi ta saki mama ta ce, "Mama, ni ban son maganan nan, I hate maza to the core. Ba zan taɓa aure ba. Da na auri miji irin wanda kika aura, dan ni ba bana ba ne, gwara na mutu haka ban yi aure ba." Matsiya, Daktu, mama ta kira ta a zafafe. Hakan ya sa ta yi shiru, ta ɗauke fuska. A hankali mama ta ce, "Kar ki kuskura ki zagi babanki." Kallon mama ta yi irin "Why are you still protecting him?" Sai kawai ta yi hanyar fita daga uwar ɗakan. Cikin sanyin murya mama ta ce, "He's your father." Jakanta ta ɗauka ta goya ta ce, "Mama, he's not my father. Ko sunan shi da kika sa nake amfani dan babu yadda zan yi ne. Mama, na tsani mutumin nan and I hate all men na duniya." Ni dai mu daina maganan nan. Ban ma san me yasa ke min maganan maza ba. To me za su min? Akwai wani hanyar neman kuɗi da ban iya ba? Mama, na ma fi mazan ƙarfi. La mama, na manta. Ban ɗaga ƙarfe ba yau. Ta juya da sauri za ta fita daga ɗakin, mama ta ce, "Kika ɗaga ƙarfen nan sai na mammake ki wallahi. Wai ke namiji ne? Yau na ga bala'i a hannun yarinyar nan." Dariya da shi da ta yi ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon mama ta ce, "Mama, baki ga shi yasa babu mai kawo min raini ba? Saboda an san ina da ƙarfi. Mama, dan Allah ki bari na ɗaga, kin ji mama tumin." Da hannu mama ta nuna ta ce, "Wallahi zan ci ƙaniyanki. So kike ki mummurɗe ki koma namiji? Wannan harkar ƙarfen wallahi ba zan yarda da shi ba. Jira nake ranar Lahadi idan Lawali ya zo in ce ya tafi da shi." Da sauri Rera ta ce, "Wallahi mama, kar ki bayan min da abuna. Da ƙyar na samu mutanen garejin nan suka saida min da abun nan 3,000." Baki mama ta buɗe ta ce, "Yanzu baki sa 3,000 kin siya sutura ba, sai ƙarfe kika je kika saya a gareji. Tafi aiki ki dawo, za ki gamu da ni a gidan nan." Dariya ta yi sai kuma ta buga ƙafa ta ce, "To ki ce ba za ki bayar ba. Wallahi mama, kowa kika ba sai na je na karɓo abuna. Ko ta katanga ne sai na haura." Haba mama ta riƙe ta ce, "To wanda ban zan bawa ba Lawal ba. Sai na ga idan tsafi zaki ki gane wa na bawa, wuce ki tafi." Ta ce, "Bai mama na. Mama na kyakkyawa mai gashi. Mama, har yau gashi na ya ƙi kamo naki. Na rasa me yasa." Kamar jira mama take ta ce, "Saboda kin soma ɗaga ƙarfe ne shi yasa." Dariya da shi da ta yi har da kama ciki ta ce, "La. Mama, wallahi wannan zuƙi ta malla ne." Baki mama ta sake ta ce, "Ni mamanki ke ƙarya, doctor?" Dan so su kai ta yi kamar mara gaskiya ta ce, "Um." Kwafa mama ta yi ta ce, "Wuce ki tafi, zan gamu da ke. Kika dawo ai a nan zaki zo ki same ni." Noke kai ta yi tana danne dariya ta wuce. Ta fita. Mama ita ma ta yi murmushi ta ɗaga murya daga nan ɗaki ta ce, "A yi addu'a dai kafin a fita daga gida, Allah ba da sa'a." Tsayawa ta yi ta yi addu'a sannan ta buɗe ƙofa ta fita abinta. Tana riƙe da frames na artwork da ta yi guda uku. Ga jaka a bayanta, she just a young lady. Da kana ganin ta kaga strong. Brave hardworking young lady. Nisan daga gidansu zuwa hotel ɗin kusan tafiyan awa ɗaya cur.
Ta bar gida 7. Ta kai hotel ɗin by 8. Babban haɗaɗɗen hotel ne shi ma, gyare-gyaren ɗaki take da bayika. Wata suke biyan ta 30K. Ofis na wajen da uniform nasu ta je ta canja kayanta. Ta ciro uniform ɗinta tana sawa, riga da wando ne. Tana ƙoƙarin saka ƙaramin farin hijabinta. Wata ta shigo ɗakin. Hakan yasa da sauri ta juyo, haɗa ido suka yi da yarinyar. Tana ganin gashinta ta ce, "Inna lillahi Rashida. Kina sa attachment ne?" Dan zaro manyan idanuwanta Rashida ta yi. Nan ba ma ta san gashinta ya warware ba. Hannunta yarinyar ta ɗaura kan gashinta. Baki kirin gashi ga sulɓi ga tsayi sosai ta ce, "Wallahi gashinki ne, wow Rashida. Halaku ba 'yan Najeriya ba ne." Fiske gashinta Rashida ta yi kamar faɗa ta shiga fakin ta ce, "Kada ki ƙara taɓa ni." Baki yarinyar ta sake ta ce, "Oh, ni dai ban taɓa ganin masifaffiya irin ki ba. Daga na yabi gashin ki Rashida sai faɗa." Saka hijabin da ta ce, "Aiki kika zo yi ko yaban gashi?" Tana maganar ta kwashi prints ɗin ta bar wajen. Yarinyar ta bi ta da kallo har cikin ran tana son ta yi ƙawance da Rashida. But Rashida irin mutanen nan ne mafaɗata. And too protective is as if ba ta son mutane su shigo space nata because she don't wanna get hurt oho. Ba ta shiga mutane, ba ruwanta da kowa. Ita dai ta zo ta yi aikin da ta zo yi, lokacin tafiya na yi ta tafi. Ko minti ɗaya ba ta ƙarawa. Sosai manaja ke kallon zanen, sai kuma ta kalli Rashida ta ce, "Anya ke ne kika yi zanen nan ko dai satowa kika yi?" Zaro manyan idanunta ta yi ta ce, "Tunda nake ban taɓa sata a rayuwana ba. Idan biki yadda ni na yi ba, ba ni paper da pen da colour ne miki exactly irin shi a gabanki." Murmushi manaja ta yi ta kalli abin, sai kuma ta ce, "Zan saya akan 10K each. Sannan ki dinga yi kina kawo min, ko guda nawa ne zan saya." Ba ƙaramin daɗi Rashida ta ji ba, duk da zanen ne da har 100K za a iya saya a wani waje. But bata damu ba, 10K is up 30K. Ta ƙirgo ta bata sosai Rashida ta ji daɗi. Ba ta taɓa sanin za ta iya sai da zanenta ba, kamar fa wasa ta ji ana magana sayan frames. Ta ce ta iya, manaja ta ce ta kawo ta gani. Jibi an bata 30K akan guda uku. A natse ta ce, "Na gode ma, Allah ya ƙara arziki." Dan tabe baki matan ta yi ta ce, "Tafi ki fara aikinki." Wucewa ta yi ta fita, manaja ta kalli friend ɗin ta ce, "Zan gaya oga 150K each na saya. Oh yo, this girl is talented, bata sani ba. In har oga ya so su, zan ce mima all rooms na hotel namu. Na baya ma yarinyar taimak. I'll be fucking billionaire. Na bata 10K each. Ni na karɓi 150K for each a wajen oga. Kai kalli aikin." A hankali yake buɗe idanun shi kaɗan kaɗan. Sama sama ya ji an ce, "Son." Duk da idanun shi a kulle, but a hankali bakin shi ya furta, "Mom." Shafa mai kai matan ta yi ta duƙo ta manna mai kiss a goshi. Cike da tsantsan so ta ce, "Gani nan yaro na, open your eyes." Gently yake buɗe idanun shi kafin a hankali ya sauke su a kanta. Gently ya yunƙuro ya shige jikinta kamar ɗan ƙaramin yaro ya ce, "Mom." Bayan shi ta shafa tana murmushi ta ce, "Me ya same ka? What happened? Who did this to you?" Murya can ƙasa ya ce, "Wasu mutane ne want to kill me." Kankame shi ta yi sosai ta ce, "Babu wanda ya isa ya cutar min da kai ko ya ɗauki rayuwarka as long as ina raye. You are safe already. Ana investigating abin. Sai inda ƙarfi na ya ƙare." Ta ƙara ƙanƙame shi kamar ɗan ƙaramin yaro. Ta ce, "I love you Riyad. Kai ne kaɗai sanyin idanuwana." Limshe idanu ya yi, sai kuma ya yunƙuro ya tashi daga jikinta. Ya kalle ta da muryar shi da bata fita sosai ya ce, "Baba." Kallon shi ta yi, sai kuma ta sauke ɗan ajiyan zuciya ta ce, "Tashi ka je kai wanka ka shirya ka fito ka gaggaisa da mutane idan za ka iya. Sannan ka je ka yi babanka addu'a a makwancinsa." Ɗan rintsa idanu ya yi, abin ya mai ciwo. Ya so ya sallaci mahaifin shi. Fuskan shi mom ta taɓa, hakan ya sa ya buɗe idanun shi da suka yi ja. Ya kalle ta. Murmushi kaɗan ta yi mai ta ce, "Na san yadda kake son mahaifinka. But it's in a better place yanzu, trust me. Wani abin da yake buƙata a wajen ka is addu'a. Je ka yi wanka, za a kawo maka kayayyakin da za ka sa." Yana mata kai yayi a gajiye ya ce, "Mom please ki kawo min. Ban san hayaniyan kowa." Tsayawa ta yi ta kalle shi a hankali ta ce, "Tam zan kawo maka da kaina." Ɗago shi ta yi, ya tashi tsaye a hankali ya wuce bayin da ke nan bedroom ɗin. Girman bayin ya yi girman wani gida. Wanka ya yi brush ya ɗaura tawul ya fito. Yana kallon saman gadon inda tun daga kan takalmi har zuwa kan agogo an jera mai akan gadon tsaf da zai saka. To masu saurare, za mu dakata a nan.
Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.